أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gaskiya yau ina jin cewa wato Allah Tabaraka wa Ta'ala bai hore mun halci da zan iya bayanin wato nan nauyin murna da yake cikin zuciya ba, musamman saboda ganin alamomi na nasarori na shi Maulaya Sheikh Abdul Jabbar. Gaskiyar magana, wannan rana ta yau rana ce wacce take bata gaza ranan da za a ce an sa rana kaza ranan hatama ba. Wato ina nufin ba ranan hatamar ba, a ce an yau an sa rana, yau Maulana ya sa rana, rana kaza ne ranan hatama. Yadda muke murna ɗin nan jin cewa ga ranan hatama tana zuwa, to fiye da haka ya kamata yau mu yi murna. Gaskiyar magana, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Dukkan masoyin malam na gaskiya ya kamata yau ya yi sujudu shukuri domin samun dacewa da Ubangiji, faɗin Ubangiji cewa la'in shakartum la'azidannakum. Idan kun gode, Ubangiji ya tabbatar da cewa zai ƙara mana. Muna fata Allah ya ƙara mana. Mun yarda da hukuncin Allah, mun yarda da jarrabawan da Ubangiji ya mana, kuma mun yarda da ni'ima, da wannan ni'ima da ta kunno mana kai. Ubangiji yana faɗa cikin hadisul qudsi, yana cewa man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala nu'ma'i, sai ya ce fal yakhruj min bayna arli wa sama'i wal yatlub rabban suwa'i. Ubangiji ya ce duk wanda bai yarda da hukunci na ba, na yi hukunci abu kaza, ya ce shi bai yarda ba sai abin da yake so tukuna, ko sai yadda yake so tukuna hukuncin ya kasance, ko kuma na jarrabe shi bai yarda, bai yi haƙuri akan wannan jarrabawa da na yi masa ba komin girmanta, wala mai shukuru ala nu'ma'i, kuma bai gode wa ni'imata da na yi masa ba komin kashinta. Wannan alama ta ni'ima da ta kanta gangaro mana, ya kamata mu gode ma Allah. Duk wanda bai gobe yi wannan ba, in ji Ubangiji, ya ce to ya fita min daga tsakanin sama na da ƙasa na, kuma ya nemi wani Ubangiji ba ni ba. Hakika yau muna cikin farin ciki. Allah, Allah, Allah buwayi gagara misali, Allah da ya nuna Allahntakansa, ya faranta wa maulanmu rai, ya faranta mana rai da ganin alamu irin na nasara. Muna fata Allah Ubangiji ya sa kanya wa dukkan wanda ya taimaka wajen ganin wannan nasara ta tabbata. Allah Ubangiji ya biya masa buƙatarsa, ya tsaya masa shi ma yadda ya tsaya mana, alfarman Annabi Muhammadu. Ba zan gushe ba sai na ambaci waɗansu mutane guda biyu cikin jerin mutanen da muke jin za mu zauna zama na musamman domin yi musu addu'a da fatan alheri da karance-karance da sauke-sauke da munajati a wajen Ubangiji, Allah ya tsaya musu cikin lamuransu. Na farkonsu dai shi mai girma alkali. Wannan mai girma alkali ya mana dukkan abin da ya kamata ya mana, ya tsaya tsayin daka a tsakanin gaskiya, ya ƙi ya miƙa wuya a yi a yadda aka so da shi, ya zaɓi lahiransa, ya zaɓi lahiransa, ya zaɓi gamawa lafiya da duniya, ya zaɓi ya gama da duniya lafiya, ya zaɓi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kafa masa zuriyarsa, ya zaɓi gobe kiyama ya tadda Annabi Muhammadu, ya zaɓi wannan akan komi. Muna fata Allah ya riko da hannunsa, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Wannan alkali, kai alkali, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya shiga lamarinka, Allah ya ƙara maka lafiya, Ubangiji ya ƙaddari ɗaukaka a gare ka. Yadda ka tsaya akan gaskiya, Allah Ubangiji ya tsaya maka, mu ji ka kujeran ministan shari'a wata rana, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na biyu, mutum na biyu shine wannan lauya, baƙon lauya wanda ba mu san shi ba.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fito mana da shi daga ba ko ina, ko daga ko ina kuma daga ba ko ina. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fito mana da wannan jauharin gold a cikin rairayi. Muna fata Allah Ubangiji ya yi riko da hannun wannan lauya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya rufe asirinsa duniya da lahira, Allah ya ji kan mahaifansa, Allah Ubangiji ya tsaya masa da tsayuwarsa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Ubangiji ya kai shi ƙololuwa a aikinsa fiye da yadda yake zato, ya kai shi fiye da yadda yake nema, alfarman Annabi sallallahu alaihi sallama. Hakika akwai nutsuwa ƙwarai da gaske a cikin wannan lauya. Wannan lauya ya nuna gaskiyar, wato ya nuna mutum ne da ya san aikinsa ƙwarai da gaske, ba mutum ne da yake neman tuwo ba. Da wani ne da sai ya tsaya ya ce a kawo kaza, a nemo kwafin shari'a, a yi kaza, a yi kaza. Amma da yake mutumin kirki ne, ɗan dattijai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsaye da shi kyam, ya ce duk ya fahimci abin da ake nema. Kuma irin abu, irin kalamansa da ya fito ya faɗa a wajen kotun nan, wallahi duk mai imani zai samu nutsuwa ƙwarai da gaske daga jin bayanan wannan lauya. Kai, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Shi Allah yana inda ba ka zato, inda ba ka zato nan Ubangiji yake. Mu muna ta ganin a'a mu yi waje kaza, a'a mu tafi America mu nemo yan kare hakkin ɗan adam, a'a mu tafi ina, mu tafi ina, a'a mu je duniya, mu je international, mu je ina, mu je ina. Ashe Rabbul Izzati ya tanada mana mutumin kirki kuma a gunduman mu tare da shi. Kai, Allah Ubangiji, Allah mun gode, Allah mun gode a karan farko. Ubangiji mun gode, Allah mun gode. Wannan lauya Allah ka ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya karfafe shi. Jama'an mu kuma, jama'an musulmi, don Allah, don girman Allah, mu ci gaba da addu'a ba dare ba rana. Waɗannan mutane kuma bayan addu'a, gagarumin addu'a wa shi Sheikh Abdul Jabbar, in Allah ya yarda wannan abu zai zama masa alheri. Insha Allahu zai zamana, wato zai yi wani irin fitan bardan guza, wanda idan ya fita kuma ya kafu kenan, kafu wanda babu wani ɗan da zai iya girgiza shi da ƙarfin mulkin Allah. Sannan addu'a mu na biyu zuwa kan waɗannan waɗanda suka tsaya tsayin daka, shi mai girma alƙali da shi wannan lauya da aka same shi. Wallahi ko su aka tsaya, ko iya haka aka tsaya, mu kan sun mana duk abin da ya kamata su mana, bale mun san in Allah yarda sai an kai ga gaci. Don Allah yan uwa, mu ci gaba da addu'a. Yanzu lokaci ne na addu'a. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Wanda duk suka dafa mana, Allah Ubangiji ya dafa musu. Wanda duk suka dafa mana, ba wa mu suka dafa wa ba, sun dafa wa Allah da Annabi Muhammadu, sun dafa wa gaskiya. Wanda duk suka dafa mana sun dafa ma gaskiya ne, kuma lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai wofanta su ba in Allah yarda. Jama'a, mu haɗa kanmu, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara bayyanar da gaskiya, ya nuna mana ita a fili, ya kuma ƙara durmuje hancin ƙarya da maƙaryata, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Ubangiji ya yi ma kowa da sakayya na alkhairi. Allah Ubangiji ya sakanya mana da alkhairi. Jama'a, masu yin addu'o'i sati-sati ko masu yi kwana uku uku ko masu duka dai, kamata ya yi mu ƙara, mu ƙara, mu ƙara. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Shi Allah baya ƙosawa har sai mu mun ƙosa. Saboda haka mu ci gaba da jajircewa cikin addu'o'i dare da rana. Allah Ubangiji ya shiga lamarinmu, ya datar da mu, ya tsaya mana alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faranta mana, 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 Allah ya faranta mana. Annabi ya gaskata, ya ce zaka zaci zaka so abu so mai tsanani ya zama abin ba shine alheri ba, kuma zaka ki abu ki mai tsanani ya zama shine alheri. Wasu mu da yawa sun razana ƙwarai da gaske da jin cewa ga daga inda lauya ya fito, ga daga inda lauya zai fito. Mutanen mu da yawa mun razana ƙwarai, kusan mun kwikwita ko barci ba ma iya yi. Amma ka gani, ka ga yadda Allah yake. Allah ba mungu ba ne. Tun muna yara haka iyayenmu suke gaya mana, suna ce mana Allah ba mungu ba ne, Allah ba zai toshe maka baki ya toshe maka hanci ba. Allah ba yi wannan. Saboda haka shi Allah baya toshe baki kuma ya toshe hanci.
Da dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe mu, muka yadda muka karɓa, to sai kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe mu. Wannan al'adansa kenan, shi yana da halin girma, jalla wa ala wa ta'ala sultanuhu. Allah Ubangiji ya ƙara mana, Allah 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 ya ƙara fito mana da nasarori daga yadda muke zato da kuma yadda ba mu zato, alfarman shugaban halitta Annabi Muhammadu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masha Allah, la quwwata illa billah. Rabbi kama an'amta fazid, rabbi kama an'amta fazidna. Kama naqulu ghayata ma narjuhu laka ya rabbi kun ma'ana wansurna. Allahumma ansurna ala jami'il alamin. Alhamdulillah, yan uwa, barkanmu da wannan yammaci. Barkanmu da warhaka. Muna ƙara kuma godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana, ya nuna mana wannan lokuta masu albarka. To mun san dai, alhamdulillah, kowa zuciyarsa yau tana cike da farin ciki. A kunnuwar masoya yau a buɗe suke wajen rashin gajiyawa da jiyo ayyuka na alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, ba mu da za mu cewa Allah sai godiya. Kyakkyawan fata da muke gare shi a kullum, Allah Ta'ala yanda yake nuna mana ni'imominsa, kuma yake ba mu nasarori, yake ƙara ba mu juriya da haƙurtar da mu da wannan yanayi da muke ciki na ibada, musamman wanda jagoran muke ciki. To alhamdulillah, yau dai ta faru ta ƙare za a ce, kamar yadda aka ji an danna karatu a yadda aka nema. Hatta a yau ɗin ma an so a yi ɗan rawa na wajen ya za a yi ya zama an samu ɗagawa, kuma Allah bai yadda ba. Na ji na ga dai rahotanni da dama na Anajar Recording Center, wanda da shi aka yi zaman kuma shine ya jagoranci danna karatu. To na ga an kawo rahoton da hirar da aka yi da shi, na haka dai duk abin da za a faɗa ya riga ya bayyana. To illa alaba shi dai saƙo ne wanda bayan na kotu da shi na malam, tunda adatin daman an fito muka zuwa mu ji hakikan ƙarin bayani. Wala Allah wani rahoton an faɗe shi yanda ko ba a fahimce shi ba. To shine mai kaya, shine mai ɗaki, yawwa, shi ya san yare da duka manufa da ya fito daga gare shi ko daga waɗancananka. To don haka wallahi yau hatta 'yan jaridu irin farin ciki da walwala da suka tare mu da shi, musamman masoya a cikinsu, hatta kai wanda da ba masoyan mu ma sun dawo masoya. Saboda akwai wani ma'aikacin wurin yake cewa da aka gama sa karatu sai yake cewa malam, yau masoyanka sun karu malam. To kaga wala Allah dama ha da shi. To kuma yan uwa mu ƙara yin godiya ga Allah da sajadatul shukuri in ta kama. Wannan lauya Allah ya karfafe shi, kamar yadda muka sanar, inda jagoran mu shi Allah ya haska masa cewa ya karɓe shi. To wallahi abin da yake faɗa, bai taɓa mu'amala da wani lauya tun da aka fara shari'ar nan tsawon shekara ya ji daɗin fahimtar juna da ba da haƙoƙi na kowane ɓangare irinsa ba. Saboda a dunkule abin da ya faɗa wa malam, ya ce malam, duk abin da ya shafi constitution, ya shafi ɓangaren shari'a, lauye-lauyensu na nasu lauyoyi da tsarin constitution na ƙasa da kundin tsarin mulki da ƙa'idodin shari'a, ya ce a bashi da shi. Abin da ya shafi na nassi da hujja, kitaban wa sunna wa ghaira zalik, to wannan kuma ya zai bar wa malam, ya zama sun haɗa ƙarfi da ƙarfi akan haka. Da don haka alhamdulillah yan uwa, wallahi yanda abin da ake nema ya samu. Akwai wani bawan Allah kuka, Maulana Amir wa yanzu ce kuka ya kama yi wallahi da ya ji an sanya karatun nan, kuka karara ta zub da hawaye. Kuma alal hakika an ji an kira shi a waya dan aje ya ake ciki. To amsan dai da ba a je ya bayar ba, lallai karatu dai da ba a san sakawa an sa shi. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, kowa ya ji a sautin shi wannan lauya, hira da aka da shi a gidan jarida, an je mai kamar zuwa ne, lallai an samu mai tafi mai tadda muje. Kuma addu'a da za mu ci gaba da masa fatan alkhairi, Allah ya tsaye da daga-dagansa, Allah ya tsaye da shi. Kuma abin farin ciki da za mu ƙara mana, Abun godiya ga Allah, yadda za mu gane shi alƙalin nan, shi kansa alƙalin, mu ƙarasa shi akan addu'a, ya zama ya zanna ya tsayu kan wannan gaskiya da yake nema. Kun ga bai sani ba, wala Allah kuma ko ya sani da niyya yi. Yanda faɗan zai ƙara mana daɗi, yanzu haka shi wannan lauya shari'a yake da gwamnatin jihar Kano, saboda wani sa'in sa da ya shiga tsakanin su har suka kai ga rufe shi na kwanaki 2. To yanzu haka yana claiming ya shigar da su ƙara, yana neman a biya shi miliyan 7. To kaga in ma zaton ake gwamnatin ta saye shi, to ga shi ma ɗaya ne daga cikin wanda suke daga da ita. Don haka yan uwa, kamar yadda muka faɗa, ba abin da za mu ce sai ƙara godiya ga Allah. Kuma wallahi zama ya kyau, abin da ke gaba, don ana kammala sanya karatun, lauya ya tashi ya ce to yana roƙon kotu bisa wannan karatuttuka da aka ji a tsawon shekara guda ana tsare da bawan Allah mai iyalai da 'yan uwa da ɗalibai da zawiyoyi, an tsare shi ba kan haƙƙi ba. Da haka na roƙon maza maza kotu ta ba da belinsa ko ta sallame shi ko ta yanke masa hukunci, saboda ba abin da ya rage. Ya tsayin daka ya ce ba abin da za a yi ba a aiwatar da wannan ba. To da ƙyar alƙali ya rallashe shi, ya ce ya haƙuri, tunda sun nemi suka a ba su su makara memorin su je su ƙara ji su tsinto tambayoyin da za su yi, to a ba su dama. To kuma nan ne kallon zai ƙara koma sama, saboda Maulana Bil Wa'izina ba abin da yake marmari illa a zo wannan gaba da za su masa tambayoyi kan waɗannan karatu. Ba za su masa tambayoyi kan constitution ba, kan ƙa'idodin shari'a ba, a'a, kan karatuttukan da aka yi karansa a kansa ne za su masa tambayoyi. To don haka yan uwa, mu gode wa Allah, mu ƙara cewa rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. Kuma a yi haƙuri na rashin jin mu da wuri, musamman ma wayata ta ɗan samu a matsalar riƙe caji. A wannan na shiga fejin Maulana a Sharu guda, to shine ce bari mu yi gaggawa dai, duk da an ji sako, to kuma wani bare cika samun cikakken natsuwa ba in ba ya ji daga wannan farfajiya ba. Kuma Maulana jagora yana godiya ga kowa da kowa, kuma yana godiya da addu'o'i da nafahohi da aka harhaɗa aka isar masa. Ya gode, ya gode, yana mana fata alkhairi, kuma yana gaya mana to ga sirrukan addu'a da kullum yake gaya mana, kuma mu ƙara. Kuma ya ce wai kowa ya haƙuri, duk shawarwari da ake faɗa muna isar masa na jama'a, a nemo wani a sa wani, ya ce a yi haƙuri, kamar yadda ya ce a taka a hankali, bari a ga kamun wannan. Duk wanda yake da kyakkyawan fata a wannan tafiya ana tare da shi 100%, ba a ƙinsa. Duk wani mai kyakkyawan fata, kuma mutum da kome ya zo, to da hasbunallahu muke neman kariya in bai zo da alkhairi ba. In ya zo da alkhairi fa ni'ima, in ya zo da sharri ba kaufi ba fargaba, Allah ne zai mana maganinsa. Don haka da Allah abin al'amuran da a sannu a sannu, a hankali, a taka a taka kafa inda ya daga tasa, insha Allah nasara tana tafi. Yanzu dai kun ga zama dai akalla yanzu in an yi zama mai yawa a ce zama uku, to muna ma fata zama kwana sati 2 da za a yi nan daga ranan mu koma da jagoran mu gida insha Allah. Duk wanda kuma wannan sako ya iso shi, to a yada da Allah sanar da yan uwa a cikin nasarori da aka samu kenan. Kuma kar a damu, wala'ala duk yanda aka ji daɗi wani za a iya jin wata kafa wanda ba haka ba. To wannan dai alal haƙiƙa shine haƙiƙa. Su lauyan gwamnati abinda suka ce su wai wannan karatu da aka yi su aka buɗa musu, to ai ka san dama shi mai ki faɗi ba zai yadda ya faɗi ba ai. Ta yaya za su ce ba su ji daɗi ba, ba su ji daɗi ba an ƙure su, ba za su faɗi haka ba ai. Dan na ga wannan muryan kamar yana damun wasu, to wallahi neman mafita ne. Ai a take lauyan na ce ku bismillah, ku zo ku yi tambaya daidai, malam ya shirya, shirye yake, ku zo ku yi suka. Suka ce ba su shirya ba, ba su dama, wanda kuma sun san da wannan matsayi tun ba yau ba. Alhamdulillah, kar na cika mu da dogon taɗi da surutu. Wannan kenan, muna mana fata alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara mana nasara, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ƙara mana lafiya, jagoran mu Allah ya ƙara ba shi sabati, Allah ya taimake mu, ya taimake wannan tafiya gaba ɗaya. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gayata ma narjuhu lilaka ya rabbi, kun ma'ana wansurna.